Saboda assasa wannan aiki na dashen bishiya. Wannan magana ce kamar yadda kwamishina yake faɗa, wacce yanzu duk duniya ake yin ta. Kuma magana ce da an daɗe ana faɗakar da mutane akan haɗarin sare bishiyoyi da rashin shuka bishiyoyi da canjin yanayi. Kuma duk wanda yake bibiyar labaru a duniya ya san an fara ganin sakamakon rashin gaggauta aiki akan wannan a ko'ina a duniya.
Hey, Jamil. Hello, Jamil. Yeah, I'm standing front of the area like that.
Ƙasashen da ba su san zafi ba,
The sound is not coming out. The sound is not coming out. So I can't record.
yanzu zafi ya ishe su har gobara ake yi a cikin daji.
Please, sound, sound.
Ƙasashen da ba sa samun ruwan sama sai a ce ambaliyar ruwa ta zo ta halaka mutane. Lafiyar al'umma tana cutuwa saboda rashin isassun bishiyoyi da oxygen wanda shi ne rayuwar ɗan adam.
Ɗan daɗa matsawa ka kare ɗan ba ni wannan in sa waya.
To mu musulmi sai ya zama abin mamaki
Eh?
idan har sai wani ya zo daga wani waje ya gaya mana muhimmancin bishiya ko amfanin bishiya. Aya ɗaya ta Alƙur'ani ta ishe mu. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala dukkanin misalin da ya buga a Ƙur'ani misali ne ko da da sauro, kamar da yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ko da da sauro ya buga misali, mai hankali idan ya kalli sauro da ayoyin da cikin sauro zai san me yasa Allah ya ba da misali da sauro. A cikin Suratu Ibrahim Allah yana ba da misali da menene misalin kalmar la ilaha illallah, misalin kalmar tauhidi, misalin kalmar musulunci, wanda mun san babu kalmar girma ko muhimmanci a addinin musulunci da wajen Allah kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Ce ba ka gani yadda Allah ya buga misalin wannan kalma ta la ilaha illallah, da zai buga misalin ta, ya buga misalin ta da bishiya, bishiya saliha kyakkyawa wacce asalinta yake tabbatacce, reshenta yake sama.
Ina wanne da ina lada da turo miki ta. Wa ya ce ki fito to? Ki ci gaba da kwanciya.
Cewar Allah ya ɗauki bishiya ita ce misali, ya buga misali da kalmar la ilaha illallah, wannan kadai ya ishe.
Hmm?
Kuma yanzu muna dukkanin musulmi ya san muhimmancin bishiya a rayuwa. In dai har Allah zai misali da bishiya, shine misalin kalmar la ilaha illallah. Saboda haka muna kira ga dukkaninmu, kuma muna ba da umarni hakimai, dagatai, masu unguwanni, limamai, ya kamata kowanne ya tabbatar shi ya shuka bishiya, kuma duk wanda yake da iko a kansa ya ba shi goyon baya da shuka bishiya.
Haka al'ummar gari duk mun tashi a cikin gari, cikin gidaje, tsakar gida sai a shuka bishiya. Mutum ya shuka bishiya a cikin gidansa yana ɓata, zai samu amfaninta na rayuwarsa da inuwarta. Taimaka mana, zai taimaka wa duniya ga baki ɗaya wajen kare wannan yanayi. Mai hankali kada Kano ta zama sahara. Wanda ya je sahara ya ga yadda sahara take, ba zai so a ce Kano ta zama sahara. Ko zafin nan da ake yi, ba mu zama saharan ba tukunna. Ko bana mutanen Kano sun san zafin da suka ji, ba su taɓa jin irinsa. To idan aka zo na baɗi ya ƙaru, ga zafi, ga rashin wuta, ga rashin ruwa, ga yunwa.
Yauwa.
Saboda canjin yanayi yana da tasiri akan abincin ma da za mu fitar, a shukar ya fitowa ko ya fito ya zama babu yalwa. Saboda haka shuka bishiyoyin nan da kula da yanayi yana da muhimmanci ga rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu. Wannan abin a hankali a hankali ake yi, ba lokaci ɗaya ake gani ba.
Cikin mata na fito ba.
Amma muna so mu tare wa waɗanda za su biyo baya kada su faɗa cikin wannan halin da za su zauna a cikin sahara. Duk wanda ya je ya gani ya ga yadda rayuwa take a nan, ba zai so a ce Kano ta zama haka ba. Saboda muna kira ga al'umma da su ba da haɗin kai akan wannan. Gwamnati za ta yi tata, ƙungiyoyi daban-daban suna yin nasu, amma ba wahala ba ne mutum ya shuka bishiya guda ɗaya dai ko guda biyu a cikin gidansa yana ɓatarwa.
To faɗa musu a live.
Kuma ya kamata a unguwanni yanzu ba, wato ɗorewarta bayan ma gwamnatin ta shuɗe, wani abu ne ake shukawa wanda zai amfani 'yan baya. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. Allah ya tsare mu daga duk wani abin da zai zama barazana ga rayuwarmu da kwanciyar hankalin al'umma.
Na yanka tattasai biyu, na saka mata rabi a ciki.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Gwamna, muna yaba maka, muna maka godiya akan wannan kwamishina, mun yaba maka.
Ɗan comment section mai ɗan wahala.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ƙara sarki.